To, kamar yadda aka sani, ƙaddara zai rufe. Maryam Yahaya ta haihu, Nafisa Abdullahi. Kamar yadda muka alƙawarta wa masu sauraron mu, duk wani abu idan ya faru a cikin masana'antar Kannywood za mu kawo muku shi a cikin wannan tasha. Amma ba komai ma muke magana a kansa ba. Wani abin muna ganin yana zagayawa a cikin masana'antar Kannywood. Za mu je har inda abin yake faruwa kuma za mu tsaya tsayin daka. Amma wani abin bai yiwu a kawo shi ba, amma wani abin dole sai an kawo shi. Daga ƙarshe muka alƙawarta wa masu sauraro cewa komai ma sai mun dinga ɗauko shi na masana'antar Kannywood. Abin da ya zama na daidai, masu aikata daidai ɗin sai su gani su daina, wanda kuma suka ga cewa daidai ne sai su ci gaba da aikatawa. Ma'ana dai muna nufin cewa idan muka ɗauko wata sayya'a ta mutum, wani mummunan aiki da yake aikatawa a Kannywood, to da kansa idan ya ga ana fallasawa zai yi ƙoƙari ya daina. Saboda sun fi shura a cikin social media, jarumai sun fi tsoro. An tashi da cewa Maryam Yahaya ta haihu, jaruman masana'antar Kannywood. Haka hoton ya dinga zagayawa a social media. Kamar yadda muka alƙawartawa masu kallo, idan wani abu ya faru a bakinmu za ku ji ainihin gaskiyarsa. Hasali ma a iya yin hira da wanda abin ya faru da shi don ya tabbatar muku gaskiyar abin da yake faruwa. Maryam Yahaya ta haihu, jaruman masana'antar Kannywood, abin da ya dinga yawo kenan. Amma mutane suna mantawa da ko kuma wasu suna zargin cewa ma ba wani abu ba ne ya faru, ana so a rufe wannan rigimar da take faruwa ta wani furodusa na masana'antar Kannywood. Wannan furodusan ba wani ba ne, Yakubu Gwammaja. Aka ɗauko ta turka-turka aka dinga zaginsa da la'antarsa. Amma daga baya ya zauna ya warware wa mutane cewa duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood shiryawa ake yi. Ma'ana dai in kaga wani abun to ba gaske ba ne, akan yi rigima ta ƙarya. Wasu kuma suka ce a'a, an ɗauko wannan abun ne don a rufe waccan magana ta ƙaddarar Nafisa Abdullahi da ta zo ta rufe jaruman masana'antar Kannywood. Ma'ana dai an ɗauko wannan abun ne don a rufe wancan abun da ya faru da Nafisa Abdullahi, jaruman masana'antar Kannywood, ma'ana na bayyanar ta a cikin fim wanda ba taɓa yin irinsa ba a masana'antar Kannywood, kuma za ta rufe manya-manyan jarumai a daina majin su. To shine cikakken gaskiyar abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood, cewa Maryam Yahaya ta fito a cikin wani fim mai suna Ranar Suna. Wannan fim ɗin ne yasa aka ganta da jinjiri a hannu, kuma mutane suka dinga posting ɗin cewa ta haihu. To muna fatan cewa in Allah da in Maryam Yahaya za ta haihu, ta haihu a ɗakin mijinta na aure na sunna. Ita kuma Nafisa Abdullahi da aka ɗauko wannan turka-turka da niyya a rufe wancan ɓangare nata, ma'ana dai ta ce nahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin abin da yake faruwa a Kannywood.